Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 12. Written and read by Hasnat. Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan don Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Kamal bai fita daga hospital ba sai 5:30. Office ɗin shi ya rufe, ya nufi parking space, ya ɗauki motan shi. Maimakon ya wuce gida, sai ya ɗau hanyar gidan su Luby. Yana ƙarasawa waya ya ɗauka ya kira ta, ta ɗaga, "Ina waje, sweetheart." "Okay, ka shiga guest parlour, ina zuwa." "Okay." Shiga ya samu kujera ya zauna, ya ɗauko wayan shi ya fara dannawa. Can sai ga ta ta shigo tana wani kwarkwasa tana murmushi. Fuskanta ya sha makeup, ta shirya cikin wani riga da wando na jeans. Wandon an wani yayyanka shi, gwiwoyinta duk a waje da wata irin matsatsiyar top a jikinta, kanta ba ɗan kwali. In ka ganta dai sak Christian. Kallonta ya sosai, shi a idon shi gani ta yi masa kyau sosai. Ƙarasowa sai ta zauna a kan cinyar shi tare da shafa gefen face ɗin shi. "Sweetheart, ya na ganka kamar a gajiye?" "Eh wallahi daga office nake, wallahi yunwa nake ji. And I'm very tired." Ya lumshe ido. "Okay baby, bari na sa a kawo maka abinci sai mu fita." "No, da kin bar shi ma kawai. Sai na wuce gida na ci." Shagwaɓe fuska ta yi. "Baby, a wajen wannan ƴar ƙauyen matan naka za ka ci abinci? Ni dai ban yadda ba, kawai in ma ba za ka ci a nan ba. Ka tashi mu fita sai ma na rage maka wannan gajiyar na jikinka ne maka massage ko?" Baya iya mata musu, "Okay" kawai ya ce mata ya tashi. Hannun shi ta kama suka fita. Motan shi suka shiga ya tada suka bar gidan. Kallon shi ta ce, "Honey, ba hotel za mu je ba yau. Mu biya mu yi take away kawai sai mu wuce guest house ɗin Dad. Na ɗauko key ɗin." "Okay" ya ce. Suka biya suka yi oda na abinci suka wuce. Sai shagwaɓa take masa a hanya. A haka har suka ƙarasa gidan. Parking ya gateman ɗin gidan ya buɗe musu suka shiga. Fitowa Luby ta ce, "Baby, ɗan bani kuɗi masu ɗan yawa." "Okay" ya ce mata tare da saka hannun shi a aljihu. Ya ɗauko da yawa, ko ƙirgawa bai bai bata. Ƙarasawa ta yi wajen gateman ɗin ta ce, "Ga wannan, saura in ji wani labari a bakin Dad. Take care." Gyaɗa mata kai yana washe baki. Ya ce, "Ni awa, ai ki zo kullum ma, ba zan faɗa wa kowa ba." Kama hannun Kamal sai suka shiga ciki. Zama yayi akan kujera, ita kuma ta wuce kicin ta ɗauko musu plate da cup. Sai da suka ci suka sha sannan ta ce, "Honey, mu je ka yi wanka." Ya ce, "Okay." Ta kai shi toilet ya yi wanka, suna fitowa ta ce ya kwanta. Kwanciya ya tare da yin rubda ciki. Bayan shi ta ta fara masa massage a hankali, tana murza masa bayansa. Bai ma san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba. Ita ma Luby ganin yayi bacci tana ji ana kiran sallar magriba amma bata tashi ta yi sallah ba. Kwanciya ta yi tare da rungume shi ta fara shafa masa jikinsa. Daga nan ita ma bacci ya ɗauke ta. Ina son ɗan yi ɗan tsokaci a nan masu sauraro na. Dan Allah mata wanda suke cikin irin wannan matsalar, wanda mazansu suke kule-kule, ko kuma wata ta ɗauke hankalin mijinki a waje, ko kuma suke neman mata. Ina mai jan hankalinmu da babu abin da zai yi magani sai addu'a da haƙuri. Don wallahi a lokuta da yawa ba laifin mazan ba ne. Matan ne suke saka su abin da ba su yi niyya ba. Su kuma saboda soyayyar da suke musu da kuma shaiɗan sai ya saka su biye musu. Duk da dai abin ya zo da zamani sai addu'a. Don Allah mata mu ƙara haƙuri, komai ya zafi maganinsa Allah. Mu dage da addu'a akan mazajenmu, yayyinmu, ƴan uwanmu da sauran al'ummar musulmai gaba ɗaya. Allah ya kare mana su, ya raba su da sharrin zamani. Ci gaban labari. Muniba kuwa tana idar da sallar la'asar kamar yadda ta saba. Tashi ta shiga kicin ta haɗaɗɗiyar Chinese rice da zoɓon nan nata mai daɗi.
Ta yi pepper chicken, ta je ta kai masa dining ɗin part ɗin shi. Ta kai nata kan nata dining ɗin. Ta koma ta dafa masa tea, ta saka a flask. Shi ma ta kai. Sai da ta haɗa masa komai sannan ta shiga bedroom ɗinta ta yi wanka, ta yi alolan sallar Magrib. Sai da ta yi sallah sannan ta ɗauko Ƙur'ani ta fara karantawa har aka kira isha'i. Ta yi sallanta, ta yi shafa'i da wuturi, sannan ta tashi ta shafa mai, ta saka fauda sama-sama, ta saka kwalli, ta ɗan gyara giranta, ta saka lip gloss, ta shafa humra mai daɗi, sannan ta ɗauko wasu riga da wando ta saka. Sun yi mata kyau sosai ba ƙarya. Ta yi kyau, wandon three-quarter ne. Gyara gashinta ta yi, ta saka nice perfume, sannan ta dawo falo ta zauna a kan dining. Ta ci abincinta, sai da ta ƙoshi ta sha zoɓonta, sannan ta ɗauki kayan ta kai kicin ta wanke. Ɗan ƙara goge kicin ɗin ta yi, sannan ta dawo ta ƙara saka turaren wuta saboda gidan bai yi datti ba, ita kaɗai ce a ciki. Wayanta ta ɗauko ta dawo falo ta kunna kallo ta fara. Tana kallon wani Indian film tana chat. A ranta ta ce za ta jira ya dawo saboda ta tambaye shi komawa school ɗinta ran Monday. Har ta gama kallon fim ɗin da take kalla bai dawo ba. Wayanta ta ɗauka don tuni ta ajiye da fim ɗin ya ja hankalinta. Time ta duba, 11:30. Bacci ta fara ji, hakan ya sa ta miƙe ta koma bedroom ɗinta. Ta kashe fitilan ta yi kwanciyarta, ta yi addu'a tare da lumshe idonta ta fara barci. Kamar kullum, cikin bacci ta ji an sheƙa mata ruwan sanyi. Ta tashi a firgice, ganin shi ta tsaye a kanta. Kallon tsana ta yi masa, amma sai ta dake, "Yau kuma da me ka zo?" Takardun hannunsa ya miƙa mata. "Gashi, so nake ki cike mun wannan takardun yanzu gaba ɗaya." Karɓa ta yi ta ga Amina Ahmad, a wasu takardun Ahmad Muhammad. Ƙara kallon shi ta ce, "Wannan takardun menene?" "Ban sani ba, ni dai kawai ce miki nake signing a kowacce." Ɗauko wayanta ta yi don ta duba time, 2:30 ta gani. A zuciyarta ta ce, hakan yana nufin ya kamar sai yanzu ya dawo kenan? Message ta ga ya shigo wayanta. Buɗewa ta ta fara karantawa. "Kar ki sake ki cike wannan takardun. Cike su yana daidai da tarwatsa rayuwarki. Ko zai kashe ki, kar ki cike, kin ji? Dan Allah yana tare da ke a kowane lokaci. Ki ƙara haƙuri, Allah ya ƙara miki haƙuri." Duba nan sai ta ga bata santa ba. To masu sauraro na, zan dakata a nan, a littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai kun ji ni a littafi na 13. Ina ƙaunar ku sosai masoyana.